Shi Khamenei ɗin ya yi magana da kanshi cewa ko da baya ko da an kau da shi, ya ce kada duniya ce tsammani Iran za ta sauka daga kan alƙibla ko aƙidar da ta kafa a kanta ta juyin juya halin da aka yi na shekara ta 1979. Na farko dai, a doron ƙaddarar duk wani mai rai wanda Allah ya ba a rai, kamar yadda muke faɗa, ya tabbatar da cewa zai mutu. Kuma su Iran dama, kamar yadda ake faɗa, in an yi ikirarin ya yi shahada a cikin watan Ramadan kamar yadda kafofin yaɗa labarai na Iran suke faɗa, to abu ne wanda dama su sun ɗauke shi kamar yaƙi ne na jihadi, tunda su sun ɗauke shi yaƙi ne ake da musulunci da kafirci. Saboda haka kuma abu ne wanda su suka ɗora su akan aƙidar yadda da cewa yaƙi ake da musulunci, kuma dukkan wani musulmi a duniya da bai kalli yaƙin ba a matsayin yaƙi da musulunci, to bai fahimci waɗannan mutane na ƙasashen Turai ba, musamman Amerika da Isra'ila da sauran magoya bayan su, dukkan wani tsatsan Yahudu da ke duniya. Don haka wannan wani abu ne mai ban ta'ajibi a tarihin ƙasar Iran, sai dai ba abun mamaki ba ne ba idan aka kalle shi a doron yadda ɗan adam yake kasancewa a doron ƙasa. To amma sai dai duk wannan abin da ake ganin ya faru da nasarar da Isra'ila da Amurka take kallo na yadda suke ganin cewa sun ga bayan shi Ayatollah Ali Khamenei, babu abin da zai canza Iran alƙibla akan yaƙin da suke da ƙasashen Turai da ƙasashen yamma.
Kafin Iran ta tabbatar da mutuwar Ayatollah, Isra'ila ce ta fara faɗa, sannan Amurka, sai kuma aka ji Iran ta musanta, aka riƙa faɗin cewa Ayatollah zai yi jawabi daga wani wuri. Ya ka kalli wannan kai kawon da aka yi kafin tabbatar da mutuwar shi?
To wannan wani abu ne na tsari irin da salo irin na siyasa, kuma ita Isra'ila yadda take wannan ikirari, kasan duk waɗannan abubuwa da ake yi, akwai kafofi da yawa waɗanda suke tabbatar da irin nasarar da ita Isra'ila ɗin take claiming. Saboda in aka tsaya aka duba, za a ga dama akwai jami'an leƙen asirin ƙasa na Isra'ila na Mossad waɗanda suke cikin Iran ɗin, wanda kuma a ta su kansu Iran ɗin a ƙungiyar hukumar leƙen asirin ƙasarsu akwai da yawa waɗanda suke wa Isra'ila aiki ɗin, tunda akwai ayyuka na double agents kamar yadda aka sani a duniya ana yi. Za ka ga a cikin ƙasar kuma akwai waɗanda ake planting ɗinsu, a dasa su a hukumar leƙen asirin ƙasa na ƙasa su ba da labari. Saboda haka wannan wanda ya san aikin irin su Mossad da CIA ba zai taɓa mamakin irin wannan abubuwan da yake faruwa ba, tunda kuma management na information irin wannan wani abu ne wanda ƙasa take yi domin ta rage tension a tsakanin ƙasarta. To amma ita abu in ya tabbata a doro irin na gaskiya, ko da an yi haka ɗin, ko da da irin wannan musantawa, to akwai lokacin da kuma gaskiya za ta fito.
Ya kake ganin karsashi da ƙwarin gwiwar dakarun Iran wurin ci gaba da harin ramuwar gayya?
Eh to gaskiya magana, wannan abin da ya faru wani abu ne wanda zai ƙara tunzura su su ɗauki dukkan wani mataki. Yanzu kaga idan ka duba ai ƙasashen Larabawa da yawa wannan halin ba inda bai je ba na ramuwar gayya, wanda kuma a cikin daren nan ma ba na fidda tsammanin kai hare-hare masu zafin gaske ba. Wannan dai abu na kalle shi akan ba abin da zai kashe musu karsashi. Yanzu aka taɓo su akan yaƙi, kuma dama a kwanakin baya lokacin da aka yi wannan ba shi ba ne ikirari na farko da Amurka ta yi akan maganar ƙoƙarin da suke na ta kashe Ayatollah Ali Khamenei. Su kuma sun fitar da sanarwa wanda shi Khamenei din ya yi magana da kanshi cewa ko da baya ko da an kau da shi, ya ce kada duniya ce tsammani Iran za ta sauka daga kan alƙibla ko aƙidar da ta kafa a kanta ta juyin juya halin da aka yi na shekara ta 1979.
Ita wannan mutuwa da kuma harin na Iran ya zo daidai ne a lokacin da mutanen Najeriya da kuma na Nijar ke zuwa umra haka ta a can ƙasar Saudiyya ta azumi. Ya kake ganin hakan zai shafi zirga-zirgar sararin samaniya ga su waɗannan matafiya?
Eh to ai wannan wani abu ne wanda yake dole diplomasiya sai ta aiki a nan. Domin in dai aka ce sararin samaniya ya tallake abubuwa sun rincaɓe, ba alhazan Najeriya ba masu yin umara ko alhazan Nijar. A duk wasu ƙasashe da jiragen sama suke zirga-zirga, suke flying a airspace na duniya, musamman a yankin Gabas Tsakiya.
In har akwai abubuwa da suka zama waigi, to dole ne ƙasashen su kansu da gwamnatocinsu su ɗauki matakin dakatar da tafiyar kanta, saboda ba za a samu nutsuwa ba a lokacin da ake yaƙi a wani yanki da sai an ratsa ta sararin samaniyar su a je ƙasa mai tsarki. A wannan wani mataki ne wanda ko su kansu gwamnatocin a gida za su ɗauki matakin tsagaita abun, saboda ba wanda zai so ya tara a rada da katin da an ce idan ana annoba a gari, kai da kake garin ku ko ƙasar ku karkaje, wanda yake cikin kuma ya zauna a cikin halin da ya samu kanshi sai ya ga yadda abun da hali.
DW Hausa, Hausa, Hausa.